Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Littafin Matar Sarki na ɗaya, wanda Hadiza Bara'u Gidan Iko ta rubuta, sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Sale nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Littafin Matar Sarki, littafi na ɗaya. Gyara kintsi, hattarar ku dai fadawa, hattara dai, hattara dai. Haka dai fadawan suke ta faɗa yayin da suka buɗe manyan rigunansu suka kara sarki da ya fito yana shirin zama akan kujerar shi ta sarauta, wadda aka kera kuma aka yi mata ado da ɗanyen lu'u-lu'u da zinare. Sun kai tsayin minti 5 ba su janye rigunan da suka kare sarkin ba, a zuwan kar a ga zaman sarki. Bayan sun tabbatar da ya gama zama, sai suka soma sauke rigunansu suna kirari ga mai martaba. Ɗaya bayan ɗaya suka soma zubewa suna yin gaisuwa tun daga kan waziri har izuwa fadawan. Allah shi taimake ka, Allah ya ƙara wa sarki lafiya da tsawon rai, Allah ya cika wa sarki burin shi na alheri. Hattara dai sarkin fada, a gyara kalami, an yi suɓul da baka tun kafin rawani ya ja ƙasa. Da sauri sarkin fada ya yi tuba da neman afuwa. Ai sarki burin shi duk na alheri ne. Abin da nake so in ce shine Allah ya kawo wa sarki magaji. Amin sarkin fada, ka yi addu'a, sarki na godiya. Mu ma fadawa muna godiya saboda mu ma muna son abin da sarki ke so. Godiya dai sarkin fada. Sarki Abdulrahman ɗan Sarki Suleiman ya gaji sarauta ne bayan mutuwar Sarki Suleiman, wanda a yanzu shekara 27 kenan. Adalin sarki ne mai mulkin jama'ar shi bisa gaskiya da tsoron Allah. Shekarun shi 50 ne daidai. Ya hau gadon sarauta ne yana da shekaru 23, kenan dai yana kan ƙuruciya sosai. Yau da gobe bata sa ya ƙware akan sarautar ba, amma dai an san sarauta da ƙasaita da jin kai, a wani lokacin ma har da izza. A ɓangare guda kuma Sarki Abdulrahman ba shi da matsalar komai sai ta rashin magaji. Bai taɓa haihuwa ba tun lokacin da aka aura mishi Maimuna, wadda aka yi wankan sarautar shi tare da bikin aurenta. Wanda hakan ya sa wasu da yawa suke ganin ita ce ba ta haihuwar. Don haka aka yi ta kawo wa sarki shawarar ƙaro aure ko Allah ya sa a dace. Akwai fahimtar juna sosai tsakanin shi da Maimuna, wadda a yanzu take amsa sunan Kilishi. Mace ce mai matuƙar haƙuri da miƙa lamari ga Allah, don haka ta ƙarfafe shi akan ya aure ko a dace. Sai da sarki bai yi niyyar ƙarin auren ba, duk da an san gidan sarauta da ajiye mata sama da ɗaya. Tsayin shekaru 10 kafin sarki ya yarda ya ƙara aure, inda ya auro Gimbiya Falmata, ‘yar wani sarki ce mai suna Sarki Ismaila. Yayin da uwar gida Maimuna wato Kilishi ta kasance ‘yar hakimi ce. Sanin hakan da Falmata ta yi ya sa ta shigo gidan a gadarance, domin ita a ganinta sarautar gidansu ta zarta ta inda ta zo. Sai take wa komai da kowa kallon hadarin tsaki, inda kuma ta shigo da burin haihuwar magajin sarki. Idan aka ce hankalin uwar gida Kilishi ya tashi, to an so ɓata yawun baki. Sai dai da yake mace ce mai dogaro da Allah, sai ta yarda komai zai zo daga gare shi. Bata kuma yaudari kanta ba akan zama ita kaɗai. A'a, sai dan tana hango makomarta idan har Falmata ta haihu magajin sarki. Zama ne ake yi irin na son zamowa mowa daga ɓangaren Falmata da son mai da Kilishi bora. Sai dai shi mai wuƙa da nama bai nuna darajar matar shi a banza ba, bai kuma ba da fuskar a yakan ba, domin shi da Kilishi alƙawari ne. Bata kuma nuna mishi son kanta ba, ta goya mishi baya akan auren. Wannan yasa Falmata takawa a sannu, amma duk da haka ita Kilishin ita ce biye da Falmata. Ita kuma Falmata tana ganin ai ba sai an faɗa ba, linzami ai yafi ƙarfin bakin kaza. Ina hakimi da sarki, ai dole ne ma Kilishi ta bi ta tunda ta zarta ta matsayi. Ita 'yar sarki ce guda, akasin ita da take ta hakimi. Haka aka miƙe da wani irin zama har tsayin shekaru 5, amma Falmata ko ɓatan wata ba ta yi ba. Inda kallo ya koma sama, wai shaho ya ɗauki giwa. Lamarin da ya zamo abin tausayawa ga Sarki Abdulrahman, domin ko an koma zaton shine baya haihuwa.
Sai ya zama duk wani salo da Falmata ta ɗauka, sai ta dire shi, ta bi sawun yayarta Kilishi, suka zamo kai ɗaya. Babu wani sauran hura hanci da ɗaukar kai. Aka koma jiran sarautar Allah. Sai dai a ɓangaren sarki abin ya yi matuƙar damun shi, domin ya yi imani shi ne mai matsala ba Maimuna ba, wato Kilishi, kamar yadda aka zata da farko. Tunda mutane ba su farga ba har aka fahimci yana cikin damuwa matuƙa sosai. Inda kuma a gefe ɗaya Waziri Zayyana ya ji daɗi da farin ciki. Domin ko idan har sarki ya kwanta, wato ya mutu, zai tabbata a kan gadon sarauta ya zamo shi ne sarki. Tun daga wannan rana sai Waziri Zayyana ya lashe takwabin sai ya zamo sarki ko ta wace hanya, tunda dai sarki ba shi da mai gadon shi, babu kuma ranar da magajin zai zo. Don haka sai ya fara jefa kanshi a cikin sahun sarakuna, don ya yarda ya amince shi ma sarki ne. Lokaci kawai yake jira, sai dai an ce wai mai nema ya raina na zaune. Haka kuma mai nema baya gajiya. Sai Sarki Abdulrahman ya yanke shawarar ƙaro aure ko Allah ya sa a dace da samun magaji. Haka kuwa aka yi, ya auro Alawiya, wadda ta zamo 'yar talaka ce tilis, inda ita ma ta shigo gidan sarautar da tata izzar da salo wanda ya zarta na Falmata. Ko da yake ai dama masu iya zance sun ce ɗan talaka da yanga, ɗan wake kafi ubanka, wanda yau kwananta 5 a gidan sarautar. To masu sauraro, sai mu bi su Alawiya da kishiyoyinta har ma da sarkin kanshi mu gani ko za a dace. Alawiyar ta sunkuto magajin sarkin, watakila ma har da ƙannan shi. Ku biyo Jarumi El Najib dai. A gajiye ta ida isa asibitin, duk da a cikin adaidaita sahu take, amma a gajiye take. Ta fito ta miƙa wa mai adaidaita sahu wata tsohuwar ₦100. Ya miƙa mata cikon ₦40, ta ja ƙafa ta isa inda ta saba shiga don duba lafiyarta. A kan idon shi adaidaita sahun ya dire ta. Ya zara mata ido yana mamakin kyawu irin nata. Ga tsarin jiki ma tubarkalla. Ya lashe leɓen shi, gaban shi na ci gaba da faɗuwa. Ya buɗe motar ya shiga. Har ya tashe ta sai kuma ya kashe, ya fito ya ɗare bisa but ɗin motar. Ya zuba wa ɗakin da ta shiga ido. Tsawon awa 1.5 ya kwashe a zaune kafin ya hango ta ta fito tana tafiya a gajiye kamar yadda ta shiga. Ya zuba mata ido ya yi mata kallon tsaf, inda ya gane ashe da farko bai ga komai ba a kyawunta ba. Ya kasa ɗauke ido daga kanta har ta zo ta shuɗe shi ta wuce. Gaban shi ya ci gaba da harbawa da sauri da sauri. Ganin bata tsaya tarar a daidaita sahu ba, ya tabbatar a ƙasa za ta koma inda ta fito. Tun daga alama ₦60 aka kawo ta, 40 ba za ta mai da ita gida ba. Kuma a yadda ya lura ₦100 ita kaɗai ce ta yi mata saura. Ya duro daga kan but ɗin ba don ya taimaka mata da kuɗin a daidaita ba, a'a, sai don ya isa gare ta, ya yaɗa manufar shi a gare ta. Da sauri ya bi bayanta inda ya ga ta tsaida wani yaro mai tallar ruwan fiyo wata. Ta sayi guda ɗaya da nufin idan ta fito daga kan titi sai ta sha saboda ƙishin ruwan da take ji. Tana cikin tafiya ta tsinkayo sallama a bayanta. Ba ta yi zaton da ita ake yi ba sai da aka maimaita. Ta jiyo ba tare da amsawa ba. Don Allah idan ba za ki damu ba, ina so ki ara mini ko da minti 2 ne a cikin lokacinki. Ya faɗa yana haske ta da wani murmushi. Ni? Ta faɗa kamar a tsorace. Ya amsa, eh. Ka yi haƙuri malam, matar aure ce ni. Ta faɗa tare da yin gaba, bata sake sauraron wata kalma guda ba daga bakin shi ba. Kin ga, ba haka ya dace ki yi min ba. Ita kulawa ai yabawa ce ko? Bai dace ki sako min katangar aure ba idan har ba ki son tsayawa da ni. Ta jiyo yana faɗar haka kuma yana biye da ita a baya. Ta tsaya tare da ɗaura fuska. Haba bawan Allah, ya zan ce maka matar aure ce ni kuma ba za ka saurara min ba? Ko baka san abin da kalmar auren ke nufi ba ne? Ya sake haske ta da murmushi sannan ya ce, na san abin da kalmar aure take nufi, sai dai ke ɗin ai yanayinki bai nuna hakan ba. Dama akwai yanayin da ake ganewa ne? Ko a goshi ake liƙawa? Tabbas ana ganewa, da na ganki da ciki ko goyo, to da ba sai an faɗa min ke matar aure ba ce. Ni da kaina zan gane. Ba mai ciki ko goyo ne ke amsa sunan matan aure ba. Don ni nan na zarta waɗanda ka zana a matsayin matan aure, amsa sunan matar aure. Don haka kar ka sake bina. Wallahi ni matar aure ce. Kafin ya ce wani abu har ta soma tafiya. Don haka bai sake cewa komai ba, sai dai ya bi ta da kallon.
Ta yi mishi wulaƙancin da 'yan mata ke yi idan ba sa son maza, musamman shi da ya zarta shekarun samartakar. Sai yake ganin ba ta yi na'am da shi ba, akasin yadda ya ɗauki rayuwa akan duk abin da yake so sai ya same shi in dai kuɗi suna magani. Don haka da sauri ya koma ya ɗauko motar shi ya bi ta a baya, a zuwan sai ya ga inda za ta shiga. Don sai ya bibiye ta ya kuma tabbatar da kowace ce ita, idan ma da gaske ba ta ra'ayin shi, to kuɗin shi sai ya dawo masa ita. A zatonta ya kama gaban shi, ba ta yi zaton zai biyo bayanta ba. Don haka ta ci gaba da tafiyarta tana mamakin yadda shi bai iya gane ita matar aure ba ce. Haihuwar ta biyar ai ya ci a ce ta fita a layin 'yan mata. Sai dai ita da kanta ta san Allah ya mata baiwar jiki mai kyau, wanda ita kanta kan yi mamakin ba kowace mace kan dace da jiki irin nata ba. Haka ta ci gaba da sakawa da kwancewa har ta isa gida. Ta shigewarta ya zuba wa gidan da ta shiga ido. Sai ji tausayinta a kan tafiyar da ta yi a ƙasa. Sai ga ko shi ne mai adaidaita sahun da ya kawo ta a ₦60 ba ƙaramin taimakon ta yi ba. Ya shafi sumar kanshi tare da furzar da iska a bakin shi mai zafi. Ya sake kallon ƙofar gidan kafin ya ja motarsa ya baro ƙofar gidan. Tunda ya ga gidan, biyan buƙatar shi kenan, in ya so sai ya san abin yi. Tunda ya haɗa yawu a kanta, in ma mijin gare ta to sai an sake ta shi ya aura, domin ko in dai kuɗi na aiki to insha Allah ba zai taɓa neman wani abu ya rasa ba. Da haka ya ja motar shi ya yi gaba yana sake fasalto yadda surarta take fisgar shi da yanayin kallonta da muryarta. A take ya ji tsigar jikin shi ta tashi. A wannan daren bai iya runtsawa ba saboda gizon da matar can ta yi mishi. To masu sauraro, mu koma gidan sarauta. Jakadiya ta yi kiran sunanta da sauri. Jakadiya ta juyo ta zube a gabanta. Allah ya baki nasara. Wani umarni gare ki da kike son in cika miki? Ina so ki yi wa Falmata magana, ina son ganin ta idan tana da hali. An gama kilishin sarki. Yanzu zan isar da saƙo. Da sauri dattijuwar matar da ke amsa sunan Jakadiya ta tashi ta nufi sashen Falmata. Ta iske ta zaune a kan tuntu, bararunta na ta bata haƙuri, sai zubar da hawaye take. Ya salam, faɗar Jakadiya. Ta zube a gabanta. Allah ya taimake ki, me ke faruwa? Barorin suka miƙe ɗaya bayan ɗaya suna barin falon. Idan har ba zan yi karambani ba, zan baki haƙuri da miƙa wuya da duk abin da ya zo daga inda lahi. Ta share hawayenta. Jakadiya, haka mata suke ji idan an yi musu kishiya? Ban taɓa zaton zan ji abin da na ji ba a kan baiwar da mai martaba ya auro min ba. Domin ko ni a baiwa nike kallonta, tunda an ce ubanta bafade ne. Cusa kai a inda aka fi ƙarfin shi da neman gindin zama ya sa ya tallata 'yar shi a inda aka zarta ta. Ban taɓa jin baƙin ciki irin na yi min kishiya ba, wadda girma da kimarta ba su kai in ce na yi kishi da ita ba. Faɗuwa ce a gare ni babba. A yi haƙuri Gimbiya, girman da matsayi duk a bayyane suke. Ke ɗin a gidan sarauta aka haife ki, a ciki kika yi rayuwa, kuma a gidan sarauta kike aure. Duk wannan zai tashi a banza in dai zan haɗa kishi da 'yar bafadan mijina. Na faɗi babu nauyi, babu kuma wata kima da zan yi a idonta, bare har in firgita ta da ba ta tsoro. Jakadiya ta girgiza kai domin ko ta gano lamarin ya girmi kwanyarta. Don haka ta ce, Allah ya huci zuciyar Gimbiya. Saƙo ne daga Kilishi, ta ce, inda hali tana son ganin ki. Ta yarfa hannu, ina zuwa, amma sai na kimtsa. A fito lafiya, cewar Jakadiya. Ta miƙe da azamarta ta yi waje. Minti 15 ta sheƙo wanka da kwalliya ta neman fitina. Barorinta na biye da ita, ta watsa turare mai tsananin ƙamshi. Ta iso sashen kishiyarta Kilishi, ita ma nata barorin na ta aikinsu wurin taya ta shiryawa. Barka da zuwanki matar sarki ta biyu. Barorin suka yi mata barka, ita kuma barorinta suka gayar da Kilishi. Sannan da sauri suka tashi suka fice su duka. Kilishi ta dube ta tace, Falmata, kin ji kira ko? Eh yaya, na ji kira, Allah dai ya sa lafiya. Lafiya lau, dama na kira ki ne don mu je mu duba ƙanwar mu. Wace ƙanwa kuma yaya? Wai Alawiya ko? To gara dai ki ce wai, domin ko sarauta ba wasa ba ce. Ko ki yaya aikin zarta zubar da girmanki, ki bi ba'asin baiwar can. Domin ko baiwa ce tunda ubanta ba faɗi ne, bare kuma ni. Kilishi ta yi murmushi, hakan shi zai sa ta kiyaye ta kuma san cewa sama muke da ita. Amma yaya, sai na ga da iyayenta suka kawo ta gidan, ya dace suna jin sun isa ‘yarsu ta yi aure a gidan sarauta?
Ai ba su nemi kowa ba, sai mu mu kwashi tsawo mu iske ta? To mu ce mata me? Ki fahimce ni Falmata, har ga Allah ba na kishi da ita, amma ina son mu yi kyakkyawar mu'amala. Ni kam ba zan rufe miki ba yaya, kishi nake da ita. Irin wanda ba a san shi ba ma, domin ko da a ce wadda ta isa aka auro min, to ba zan yi kishi ba. Saboda na san za a gama tsallan a dawo gefe ɗaya, amma baiwa fa, haba dan Allah. Ke yaya, dama ai kishi ba naki ba ne, ni ce mai wuƙa da nama. Haka ne, amma dai ki daure mu je, idan ma baki da abin faɗa, ki bar ni, ni ina da shi. Banda kar in yi miki gardama yaya, wallahi da ba zan je ba, domin ko na tsana ganinta, amma babu komai, zan yi yadda kika ce. Na gode ƙanwata, mu je. Suka tashi suka jero suka doshi sashen Alawiya. Tana zaune Borori na ta matsa mata yatsun ƙafa, ta ɗora hannuwanta a bisa wasu matasan kai masu kyau. Ta amsa sallamar Kilishi a ciki, yayin da ita Falmata ko sallamar ba ta yi ba. Borori suka soma miƙewa suna yin gaisuwa da yi musu barka da zuwa. A take Alawiya ta gane kishiyoyinta ne. Borori suka soma ficewa don ba su wuri. Ke Aliya, Mansura, ina za ku je? Da sauri bororin suka dawo suka zube a gabanta. Allah ya taimake ki. Wai za mu ba ku wuri ne. To ina ruwanku da su ne? Ku ci gaba da aikin ku mana. Falmata ta zo iya wuya. Ta dubi su Aliya ta ce, ku je abinku. Idan mun fito sai ku dawo. Da sauri suka bi umarninta suka fice. Kilishi ta dube ta. Ina jin baki san mu ba ko? Ta ce, ta yaya zan san ku ba ku gabatar min da kanku ba? Eh, gaskiya ne, ni dai sunana Maimunatu, uwar gidan Sarki Abdulrahman. Ta taɓe baki, ita ɗayar fa ko ba ta magana. Ta faɗi maganar tana duban Falmata, tana yi tana yatsa na fuska. Kilishi ta dubi Falmata alamar ta yi magana. Ta dubi Alawiya. Aikin mance baki tambayi nasabarta ba da irin gidansu ba. Kafin in gabatar miki da kaina, bari in ƙara shi miki asalinta da nasabarta. Gidansu gidan addini ne, haka mahaifinta yana riƙe da kambun sarautar hakimi, tana kuma da ‘yanci da kuma gata. Sai mu dawo kaina. Sunana Falmata, ‘yar sarki ce guda, da ilimina da gatana, haka kuma ‘ya ce ba baiwa ba. Don haka ina so ke ma ki gabatar min da kanki, ko don in fita daga zargin cewa ke ɗin baiwa ce da ya raba faɗi wadda ya yi tallarki ga sarki don a rufa mishi asiri a aure ki. Shin da gaske ne ko jita-jita? Alawiya ta haɗa gira domin kuwa kalaman sun yi masifar shigarta, amma da sauri ta basar saboda sanin suwaye a gabanta. Kishiyoyi ne fa, ta yi wani banzan murmushi wanda ko yaƙin bai kai ba. Wannan gaskiya ne, sai dai nake ga tunda kina da wannan tarihin, ai ba kya buƙatar in sake maimaita miki shi, tunda ma kin san komai. Sai dai duk da haka zan ɗora da ɗan wani abu. Hakika ubana bafade ne, haka kuma talla ta yi a gurin Sarki Abdulrahman. Aka kuma yi sa'a ya karɓe ni har ya kashe fitila ya kuma maido ƙyaure da ni a ɗakin shi. Ko in ce a turakar da sai isasshiyar mace ce ke shiga. Don haka ban ga bambanci ba a tsakanin 'yar sarkin guda da kuma ta hakimi, har ma da 'yar bafadan. Mai yiwuwa ma nan da ɗan lokaci kaɗan ɗiyar bafadan su yi abin da 'yar sarkin ta kasa. Ina fatan kin gamsu, idan ma baki gamsu ba to bari in yi miki gwari-gwari, wato ciki da haihuwa, domin ko duk zuri'armu ba mu da juya, haihuwa ko tamkar tattabaru. Ina fatan kin gane. Maimuna Kilishi ta ce, kin ga Alawiya, ba mu zo nan da wata manufa aka san zaman lafiya ba, mun zo ne domin a san juna kuma a fahimci juna, kin gane? Na gane, ke kam na ga alamar da zaman lafiya kika iso, na kuma ga alamar hakan a tare da ke. Falmata ta miƙe tsaye, ki ji ki riƙe saboda gaba, na zarta in yi kishi da baiwa ‘yar bafade, sai dai in ba ta aikin bauta, domin kuwa idan na so ma tsohonta ma ina da iko, ina da zarafin kiran shi in ba shi aikin bauta, tunda ita ya zo yi mana ni da mijina, bare wani shirgi mai tattare da annakiya. Ki iya bautarki da sanin wace ce ke, ki kuma riƙe a ranki zaman wucin gadi ne zaki kafin zuwan lokacin da zaki fice ki bar ladarki. Don haka kar in ga ƙafarki a sashena, ba na gayyatar ki bare soɗi ta kawo ki. Idan kuma wani taimako kika zo nema daga gare ni, to ki aiko a rubuce, wannan kam ba zai gagara ba. Don mun gada a jininmu da kuma gidanmu, gidan sarauta. Tana shirin ficewa ne ta jiyo Alawiyar na faɗin, to godiya nake, sai dai a yi ta haƙuri da mu, miji ne dai na aura, ɗan ƙiris ya rage in ƙwace mijin.
Bata juyo ba, amma fa ta ji zancen har cikin zuciyarta, sai tana ganin faɗuwa ce ƙasa warwas idan ta ce za ta biye ta su yi fito na fito ita da 'yar bafadan. Bisa tilas ta haɗe takaicinta ta yi gaba. Kilishi ta miƙe tsaye ta ma. Amma ban so ku yi abin da zai kawo ruɗani ba. Allah ne ya ƙaddaro zama a tsakaninmu, bisa tilas mu yi haƙuri da juna. Tafiya ce wadda babu wanda ya san ta face Allah. Idan muka haɗa kanmu, to za mu samu zaman lafiya tare da fahimtar juna. Haka wanda ya tara mu shi ma zai samu kwanciyar hankali. Ina fatan kin gane. Haka ne, sai dai magana ta gaskiya, ina bi da mutum duk ta yadda yake so. Don gaskiya in dai ba fi na tsumma a kai ba, to ba zan yarda a zazzaga min ƙwarƙwata ba. Ke dai da na ga kin ɗauki duniyar da sauƙi, to zan girmama ki in kuma bi duk abin da kike so daidai iyawata. Amma waccan wallahi duk fejin da ta buɗe shi zan taya ta mu karance shi tsaf, kamar yadda jarumi El Najib ya karance littafin mazan jiya tsaf. To a dai yi haƙuri, wata rana ai sai tashin labari. Wallahi wata ran labarin ma ba za a same shi ba. Da aka suka yi sallama da Kilishi ta koma sashenta. Ya shigo gidan mai ɗakuna fututu, mafi yawa wasu ɗakunan a datse suke, ga alama masu su ba sa nan, ɗaiɗaikun da ke buɗe kuma idan har kai ka tarar leƙawa to za ka gano abin da zai baka mamaki, saboda gida ne na masu buƙatar more rayuwa kan maza kan mata. Kasancewar rana ta take yasa aka tada injin don ba da hasken lantarki. Hakan yasa waɗanda ba su yi nisan kiwo ba suka buɗe ƙarar rediyonsu suka saki kiɗa tamkar dujalawa. Kowane ɗaki yana ɗauke da lambar shi a saman goshin shi. Kai tsaye ya doshi ɗaki mai lamba 1. Zaune take kan kujera mai zaman mutum ɗaya, ta turo ɗan kwalinta gaban goshi, ga sigari a hannunta tana fesar da hayaƙin tabar daga bakinta cikin gwaninta da ƙwarewa. Kai tsaye ya faɗa ɗakin, ta ɗago kai ta dube shi. A ƙuda a mutu wurin kwaɗayi. Ashe yau jakata za ta yi ɗiba. Sannu da zuwa. Ya zauna a kan kujera, ta tashi ta buɗe ɗan ƙaramin firij, ta ɗauko mishi gwangwanin Maltina ta dire mishi, ya ɗauka ya ɓalla hancin ya kafa kai. Sai da ya shanye kafin ya dire gwangwanin ya zuba mata ido, ita ma ta zuba mishi. Yaya dai? Ta ce da shi. Ya sauke dogon numfashi ba tare da ya magantu ba. Ta kashe sigarin hannunta ta maido kallonta gare shi. Sai dai yau ƙuda katako rashin sa'a, domin mutumiyar taka yau ba ta gida. Ina ta je? Ya katse ta. Wallahi wasu baƙin alhazawa muka yi a gidan. Baka ga duk ɗakunan gidan a rufe ba? Na gani, ya ba ta amsa. To duk su suka ɗebe su. Ka san mutumiyar taka da farin jini, tuni wani Alhaji ya kama ta. Kuɗin kwana 7 na karɓa. Sai nan da sati, amma idan kuma a buƙace kake to akwai sabon jini irin test ɗinka. Sai dai ba akwai tsada. Ya yi saurin ɗaga mata hannu, dakata Hajiya Kwalba. Me yasa kike yi min haka? Sai fa da na gaya miki ba na son in ga yarinyar nan da wani. Me yasa kike yi min haka? Shin abin da nake baki kika raina? Yarinyar nan bata san komai ba akan bariki, sai abin da na ɗora ta. Shine saboda ki nuna min halin bariki kika tura ta ga wani har tsawon kwana 7. To da kyau, ya miƙe a zafafe. Hajiya Kwalba ta matso ta riƙo hannun shi, haba ƙuda, me yasa kake da saurin fushi haka? Kar ka mance a kullum cikin yin baƙin sabbin karuwai nike. Kuma da na ga wadda ra'ayinka zai zo ɗaya da ita. Ka sani kai ne mutum na farko da zan kira in nuna maka. Duk tarin kwastomomina saboda mun daɗe a tare. Kuma idan ka so ganin nasara a yanzu, to zan karya kwantaraginta in mayar musu da kuɗinsu. Aiko da babu amana a bariki, to akwai amana a tsakanina da kai. Ta jawo wayarta za ta kira Nasara. Ya yi saurin karɓe wayar ya ce, ki bar ta kawai Kwalba, a tari gaba. Sai dai don Allah idan za ta yi nisan kiwo irin haka to ki sanar da ni. Abin ne ya yi min yawa. Wata yarinya na gani ta fisgi imani na, na nemi in ji ta bakinta sai ce min ta yi wai ita matar aure ce. A'a ƙuda, lamarin har ya iso kan matan aure? Ya ce, ta dai faɗa ne kawai don ba ta yi kama da matan aure ba. To ka ƙyale ta mana tunda ta ce maka matar aure ce ita. Don ni nan duk iskanci na wallahi ina kiyayar matar aure duk da ban yadda ne auren ba. Kwalba kenan, kina mancewa da waye ƙuda. Ni fa na yarda in mutu in dai zan ji daɗi. Shi yasa kika ga na zaɓi sunan ƙuda a mutu wurin kwaɗayi. Don haka zan ga iya gudun ruwanta don na lashe takwabin samunta ko ta wace hanya. Anti Kwalba ta zuba mishi ido kafin ta magantu. To kai ƙuda, ta yaya za ka same ta idan ya kasance da mijinta ɗin da gaske? To mu bar wannan dai.
Idan na samo ta ɗin sai in faɗa miki yadda aka yi na samo ta. To Allah shi kyauta, ta faɗa tana wulwula wayarta. Ya sa kai ya bar gidan kwalba. Ta ja tsaki, shegen mutum mai kulumbotan tsiya. Shi nan a dole kishin karuwa yake. To shi da ganinta sai nan da sati 3, domin ko ta dawo wani zai ɗauke ta, don na karɓi kuɗin asharalle tun da ita tauraron ta ke haskawa. Ai gara mu sami abin da muka samu kafin duniyar ta yi mata tsuntsun jaki. Alheri dai ai na same shi ko a yanzu. Da haka ta jawo kwalin tabarta Rothmans, ta zari kara ɗaya, ta cinna wuta, ta yi mata ja guda kafin ta soma bimbilo da hayaƙi ta baki da hanci. Bariki kenan. To masu sauraro, mu koma fada. Fada ta cika makil bayan gaisuwa da aka yi wa sarki. Sai sarkin fada ya buƙaci da wani magatakarda ya gabatar da wata ƙara da wata mata ta kawo mijinta akan baya bata abinci. Idan ya samu kuɗin shi sai dai ya je ya buga moɗi, wato caca. Waziri Zayyana ya harzuƙo yana faɗin, wannan mata baki da kirki, ba matar rufin asiri ba ce ke, ke da kanki kika kawo mijinki ƙara? In ba da tonon asiri yaushe miji zai bar matar shi da yunwa ya je ya buga caca? Wannan sharri ne, tashi maza ki bar nan in ba so kike a bulale ki ba. Wa ya gaya miki ana kwaso ƙarya a zo gaban sarki? Matar ta ce, wallahi ban yi mishi sharri ba, idan kuma ana ganin sharri ne mishi, a zo mu je in kai wani inda yake yin cacar, yanzu haka yana can. Idan kuma ba a same shi a can ba, na yarda a yi min duk hukuncin da za a yi min. Sarki Abdulrahman ya dube ta, tashi in haɗa ki da mutum ɗaya ki je ku zo min da shi mijin naki. Dama ita shari'a ana yin ta ne ga wanda ke ƙara da wanda ake ƙara. A take sarki ya haɗa ta da bafade guda suka tafi. Minti 15 sai ga su sun dawo da mijin wanda aka taho da shi daga wurin cacar. Bayan ya yi gaisuwa ga sarki, aka biya mishi abin da matar shi take ƙarar shi a kan shi. Da buɗar bakin shi sai cewa ya sharri take yi mishi. Sarki ya dube ta ce, to kin ji abin da ya ce? Ta ce, Allah ya baka nasara, ina rantsuwa da girman Allah ban yi mishi sharri ba, idan kuma ya ce sharri na yi mishi, to bari in kira mutum ɗaya daga cikin mutanen da muke haya a gida ɗaya da su, ko za su bayar da shaida ta. Sarki ya dube shi ce, to ka ji abin da matarka ta ce, shin ka yadda ta kirawo shaida? Da sauri mutumin ya ce, a'a, Allah ya baka nasara, ni dai na san ba ta rasa abinci, tun da nan nake iske suna yin shi kuma suna bata. Su waye ke yin shi kuma su waye ke bata? Ya yi shiru babu amsa. Waziri Zayyana ya dako mishi tsawa. Baka ji ana tambayar ka ba? Ranka ya daɗe, su fa matan da muke gida ɗaya idan sun girka sai sun bata, ko ba sa baki? Ya faɗa idon shi a kanta. Waziri Zayyana ya kwaɗa mishi mari. Rufe bakinka ɗan iska kawai. Su matan da suke bata ba mazajensu ne ke kawo musu ba, kai kuma baka da burin ka ba da sai dai a baka? Amma ka zaɓi ka je ka buga caca, ga nauyin da Allah ya ɗora maka baka sauke ba. Kai tur da irinku masu tauye haƙƙin iyalinsu. Da ni zan yanke hukuncin nan sai na gana maka azabar da baka taɓa jin irinta ba, ɗan iska matsiyaci. Sarki ya dakatar da Waziri Zayyanu. Ya dubi matar ya ce, daga yau idan bai baki abinci sau 3 a rana ba, safe, rana da dare ba, to ki zo ki faɗa mini, ni ina da matakin ɗauka. Ya dubi mijin ya ce, ka ji abin da na faɗa? Ya ce, Allah ya taimake ka, na ji sosai, zan kuma kiyaye. In ma baka kiyaye ba, za a kiyaye maka, cewar Waziri Zayyanu. Sarki ya sa aka baiwa matar buhun shinkafa da masara. Su duka suka yi godiya, suka tashi suka bar fadar. Aikin Sarki Abdulrahman kenan a kullum, yanke hukunci bisa adalci da yin sassauci ga mutane. Kowa zai zo da matsalar shi a kuma warware ta bisa adalci. Abin da Waziri Zayyanu ya tsana kenan, har ma yakan wasafo ko shi ne ba haka zai yi ba, domin kuwa shi a zuciyar shi babu sauƙi. A yanzu haka ma kunnen shi buɗe yake ya ji shin matar sarki ta yi ciki ko ba ta yi ba, don babu yadda bai yi ba wurin ganin ya daƙushe auren, sai dai bai yi nasara ba. Don haka yake ta zuba ido ya ga yadda za a yi. Shi kam ya rikice, babu abin da yake so da buri irin ya ga ya zama sarki. To ko burin nashi zai cika? Mu bi su dai. Yaron ɗan kimanin shekara 1.5 ne. Ya tashi daga bacci ya soma mitsaki idanun shi kafin ya tsandara kuka. Da sauri ta tsame hannunta daga wankin da take yi, ta isa kan gadonta ta ɗauko shi. Ka tashi Mahmud? Ta soma rarrashin shi. Cikin tsamin bakin shi ya soma magana. Mami, ciki na ciwo. Ta yi murmushi domin ko ta gano abin da yake nufi. Matuƙar ya soma jin yunwa, Sai ya fasa kuka yana ciki na ciwo mami. Da ta kawo abinci ta bashi shi kenan. Ta bashi maganin ciwon ciki, don haka yanzu ma ta san yunwa yake ji. Ta sako shi daga kan gadon yana ta tsandara kuka, ta dire shi a ƙasan ledar tsakar ɗakin. Ta ɗauki ‘yar ƙaramar silba ta nufi kicin. Ko da ya ga ta ɗauki silbar sai ya yi shiru don yana sa ran samun abinci. Ta dawo da silbar ta dire mishi a gaban shi. Yi maza ka cinye duka, kar ka rage wa DJ ko Faruk. Ya dubi abin da ke cikin silbar kuma ya dube ta, sai ya sake fasa kuka. Sannan ya sa ƙafa ya harbar da silbar. Ba a sho, ni ba ni shan wannan, ni abinci nake sho. Kuka yake har da dira kai. Ta zara mishi ido yana ta dira ƙafa yana kuka. A take ta gane abin da yake so. Idan har ya ce abinci yake so, to baya son tuwo. Ko dai shinkafa ko taliya su ne abinci a wurin shi, amma tuwo ba abinci ba ne ba. In ban da abin yaro, tuwon ma da ya san yadda aka yi kafin a same shi da ya tausaya mata. Ta kama shi ta soma rarrashi. Ya haƙuri ka ji Mahmud, ni abin shi nake so, ni ki bani abin shi. Ya katse ta, zuciyarta ta yi masifar narkewa, tausayin yaron ya kama ta. In ban da rashi yadda shinkafar nan ta zamo ruwan dare gidan kowa ita ce, amma su sukan daɗe ba su same ta ba, saboda garin kilo ya fi sauƙi a kan shinkafar. Gashi shi kuma mai gidan ba wani ƙarfi ne da shi ba, acaɓa yake yi. Yanzu haka ma mashin ɗinsa ya samu matsala tun jiya, shi yasa a yau ma da ta je asibiti sai a daidaita sahu ta hau. Sai ta ji ina ma bata kashe kuɗin da ta biya a daidaita ba. Sai ta tuna ai ta dawo da cikon 35. Sai ta ga bari ta ɗauke su ta siyo gwangwani ɗaya na shinkafa ta zo ta dafa mishi, tunda ta san ko babu mai zai ci. Shi dai tuwon ne baya so. Ta ɗauko shi a ƙasan da yake birgima. Zo mu je in siyo maka shinkafar, sai in dafa maka ko? Ya gyaɗa kanshi alamar eh. Ta ce, to yi shiru daina kuka. Ya ko bi umarninta ya yi shiru. Ta shiga ɗaki ta ɗauko ‘yan kuɗin da hijabinta. Ta dubi gadonta inda ƙanwar shi da bata wuce wata 5 ba take ta barcinta. Kukan nashi bai tada ita ba. Sai ta ga bari ta barta tunda ba nisa za ta yi ba. Ta fito kenan sai ta jiyo sallamar. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.